Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan gabar da za a iya cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya tare da ma'aikatar matasa da wasanni ƙarƙashin jagorancin Mr. Sunday Dare sun riga sun gama kulla duk wata yarjejeniya, kuma sun shawo kan al'amura, yayin da a yammacin Lahadi aka tabbatar da cewar Jose Peseiro shine mai horaswa da zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, inda aka bayyana cewar an ba shi kontragin watanni 12, kuma yana da damar ƙara tsawaita kontragin shekaru watanni wasu 12 in har ya taka rawar da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF take buƙata kenan. Jose Peseiro dai a bayan ba manta ba an shine mai horaswan da kulle yarjejeniya da shi kafin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wanda bayan rawar da Austin Eguavoen taka aka bayyana cewa an yi watsi da wannan yarjejeniya, yayin da mai horaswa Austin Eguavoen ci gaba da jagorantar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Amma sai dai a wannan gabar an bayyana cewa shi mai horaswa Jose Peseiro, bayan kulle yarjejeniyar da yi, zai samu makudan kuɗaɗe da ya kama dalar Amurka 70,000 akan wannan kuɗi da ya zama kimanin naira miliyan 29 a nairar Najeriya kenan, inda ake ganin cewa shine zai biya kuɗi, wato albashin ma'aikatan da za su yi aiki tare da shi, mataimakansa guda biyu da za su tare da shi. Duba da cewar Jose Peseiro tsohon fitaccen mai horaswa ne wanda ya zama mataimakin mai horas da Jose Mourinho a Real Madrid, kuma ya jagoranci kungiyoyi daban-daban a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga da kuma Al Ahly ta ƙasar Masar, wacce waɗannan ƙungiyoyi dukansu ƙungiyoyi ne da Jose Peseiro ya horas a nan. Amma ba sai dai ba a nan gizo yake saka ba. In muka duba na tsanaki dangane da tarihin wannan mai horaswa na horar da ƙungiyoyin ƙasashe, a nan ne fa za a ji kunya. Duba da cewar ƙungiyoyin ƙasashe guda biyu da ya horas, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Venezuela. A ƙasar Saudi Arabia dai a shekara ta 2010 ƙungiyar bata samu nasarar kaiwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ba, yayin da bayan haka kuwa a wasanni 17 da ya horas, a wasanni shida kacal ya samu nasara, inda yake da wato kashi 35 na nasara a cikin wasanni da ya horas. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Venezuela kuwa, a wasanni 10 da ya horas, a wasa ɗaya kacal ya nasara, yayin da ya rashin nasara a kusan wasanni shida, kuma yake da wato kwatankwacin nasara a kashi 10 daga cikin wasanni da ya horas a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Venezuela kenan, wanda wannan tarihi ne wanda kowane mai horaswa ba zai so same shi ba, kuma ta kowace ƙungiyar ƙasa ba za ta so samun mai horaswa mai irin wannan tarihi ba. Amma sai dai a wasu bayanai kuma da suka fito a wani ɓangare guda sun yi nuni da cewa dukkan masu horaswa daga nahiyar Turai da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya take kawo, mafi akasarin su ba sa zuwa matsayin gogaggun masu horaswa wanda suke da tarihi mai kyau, sai bayan sun zo Super Eagles ɗin ta Najeriya suke taka rawar gani kuma su tafi a matsayin fitattun masu horaswa. Gernot Rohr mai horaswa ne wanda yake horar da ƙungiyoyin ƙasashe irin su Burkina Faso, Niger. Bayan zuwan su Super Eagles ta Najeriya mun ga irin rawar da ya taka. Bayan tafiyar sa, magoya bayan Super Eagles ta Najeriya har Allah wadai suke yi da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya na sallamansa ba tare da ya kammala aikin da ya fara ba, wanda wasu ma sun kira da cewar me yasa ma aka sallame shi in har za a kawo Jose Peseiro, wanda mai horaswa ne da ke amfani da kusan irin salon da Gernot Rohr yake amfani da shi. Bonfrere ya zo Najeriya ba a matsayin wani fitaccen mai horaswa ba. Professor Otto Gloria shi ma ya zo Najeriya a matsayin ba wani fitaccen mai horaswa ba, amma daga bisani ya taka muhimmiyar rawa wanda tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya sun samu nasara a wato ƙarƙashin jagorancinsa. Sai dai mu fatan cewar a nan gabar shi ma Jose Peseiro zai shiga sau cikin waɗannan masu horaswa, duba da cewar har a kullum damuwar kowane ɗan magoyi bayan ƙwallon kafa a ƙasar nan shine ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara. Kuma mu ɗin ma fatan nasara muke ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a daidai wannan gabar, kuma muna fatan Jose Peseiro zai fi san waɗannan masu horaswa wajen ganin ya cimma burinsa na kai ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ga mataki na gaba, duba da cewar ta samu matsuwa wato koma baya a wato ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Austin Eguavoen sakamakon rashin nasarar fafa ta gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ta yi a daidai wannan kabar. Idan muka dangana nahiyar Turai kuwa, nan ma dai za a iya cewar fa an kusa kammala gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila bayan canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi da wato 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Wannan canjaras ya duk da haka ya bar ƙungiyar ta Manchester City da damar ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a hannunta, duba da cewar tana da wasa guda, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko da ta samu nasara a kara da za ta yi ta Southampton a ranar Talata, ba shi zai hana ta, ba shi zai sanya ta zarce ƙungiyar ta wato Manchester City a saman teburin gasar Premier ta ƙasar Ingila ba. In har ta yi nasara ma zai kasance saura maki guda, kuma in har ƙungiyar ta Manchester City ta ruke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wasan ƙarshe, za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma sai dai bayanai da ke fitowa shine suna nuna cewar mai horaswa Steven Gerrard zai duk mai yiwuwa domin ganin cewar ya tallafa a tsohuwar ƙungiyarsa ta Liverpool ta samu nasarar lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma fa sai dai wani lokacin an zo ga irin waɗannan matakai, akwai 'yan wasa masu wani gogewa da nagarta da kuma ƙwarewa wanda su suke yanke hukunci a irin waɗannan muhimman wasa. Domin ga wannan tattare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, dan wasa Kevin De Bruyne yana ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa wanda a duniyar ƙwallon kafa a ko'ina ne in ana yi maganarsa za a Juya a kalle shi saboda irin rawar da yake takawa, duba da a makonnin da suka gabata karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, inda Manchester City take bukatun wani ɗan wasa wanda zai wato nuna iyakar iyawansa. Kevin De Bruyne ya nuna iyakar iyawansa, inda ya zira kwallaye har guda biyar wa huɗu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, kuma Manchester City ta samu nasara da ci 5-1. Za mu jira mu ga ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Liverpool za su karkare gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk da cewa Liverpool din tana fatan lashe gasanni guda huɗu ne a kakar wasa ta bana, yayin da halin yanzu tuni ta lashe gasar Carabao kuma ta lashe gasar cin kofin FA a ƙarshen makon da ya gabata, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma duk a bugun da kai sai mai tsaron gida. Dan wasan ta Costa Tsimikas shine zar ƙwallon, yayin da Liverpool din a daidai wannan gabar take gab da kafa tarihi a ƙasar Ingila da ma duniya baki ɗaya. Mu duba na tsanaki dangane da rahotanni da suke fitowa ko yayin da aka fitar da jerin jadawalin 'yan wasa za su yi fafutukar neman lashe gwagwarzar ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma sai dai abin mamaki babu ɗan wasa Cristiano Ronaldo a cikin wannan tawaga, duk da kwallaye 18 da ya zira tare da Manchester United, kuma a cikin waɗannan kwallaye shi kaɗai ne ɗan wasan da ya samu nasarar lashe gwarzon ɗan wasa na wata har guda biyu a wannan kakar, amma fa sai dai babu sunansa, yayin da 'yan wasa irin su Kevin De Bruyne, Son Heung-min, James Ward-Prowse, Jarrod Bowen, Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suka kasance a cikin wannan jadawali. Har ila yau da Kylian Mbappe shi ɗin ma ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba, nan da wani ɗan lokaci kankani zai yanke hukunci dangane da makomarsa, kuma zai fito ya bayyana wa duniya aniyarsa ta wato ci gaba da ko takale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko kuma dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yayin da magoya bayan Manchester United ke ci gaba da murna duba da cewar Erik ten Hag an bayyana cewar a wannan mako ne ake sa ran zai fara aiki a matsayin sa ne mai horas da 'yan wasan Manchester United. Erik ten Hag ya bayyana cewar akwai aiki ja a gabansa, wanda hakan ya sanya ko hutu ba zai yi ba daga aikinsa da ya kammala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, zai dangana filin wasa na Old Trafford domin ganin cewar ya kammala shirya abubuwan da ya dace wajen tunkarar sabuwar kakan wasa. Mai sauraro, a daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harka ta wasanni. Na gode.